Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanku da yau, sannunku da sake kasancewa da mu a daidai wannan lokacin. Har ila yau muna cikin karanto muku littafin nan dai ne mai suna Furuci, wanda Mamin Zara ta wallafa. Sai ku kasance tare da ni Dr. Maryama da zan jagoranci karanto muku shi. Kada ku manta da danna mana subscribe, kana kuma danna alamar ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Bismillahirrahmanirrahim. Furuci kashi na 15. Saraki, ciki ne da ni, ka yi sanadin saka ni cikin masifa. Ta yaya zan sa Mahir ya amince cewa wannan cikin nashi ne? Na shiga uku Saraki, yaya zan yi? Ina cikin tashin hankali Saraki, zuciyata tana zafi tamkar za ta ƙone. Ka fitar da ni cikin wannan tashin hankalin. Sosai Saraki ya ruɗe, cikin raunin murya ya ce, "My wife, ban gane abin da kike nufi ba, menene ya faru kuma meye ciki?" Jin hakan ya sa Iftihar ciro kanta daga cikin ƙirjin shi ta ce, "Kana nufin baka san abin da ake kira ciki ba? To ciki na haihuwa, ina nufin na kusa haihuwar yaro." Duk da haka amma Saraki bai gane abin da Iftihar take nufi ba. Sosai Iftihar take yi mai misali, da ƙyar ya gane. Wani irin murmushi ya saki ya ce, "Kenan za mu zama mu uku cikin duniyar mu?" Wata irin runguma ya mata ya ce, "My wife, na yi farin ciki, za mu samu yaro. Ni kenan zan zama daddy ko? Kamar yadda ran nan na ji wani yaro cikin TV nan yana ce ma baban shi." Jin hakan ya sa Iftihar sake fashewa da kuka ta ce, "Na so a ce Mahir shine yake yin wannan murnar saboda shine zahiri na, ba kai ba Saraki. Kai wani abu ne daban, baka da wani amfani ko haka zaki ce amfani ko haka zaki ce my wife? Ni ko nike da amfani a gare ki, tunda ni ne na zama silar samuwar wannan bebin. Sannan ki sani ina jin ƙunar zuciya idan kika nuna min Mahir ya fi ni muhimmanci a gare ni. My wife, ni ne daddyn bebin ba Mahir ba, kuma ina tsananin son shi. Don haka ki manta da wancan Mahir ɗin, ba shi da abin da zai baki, ki taho gare ni, zan baki dukkan alkhairi. Zan baki dukkan alheri. Don Allah my wife, ki bar wannan kukan. Ina jin zafin hakan cikin zuciyata kuma kaina yana sarawa." Ƙarashe faɗa hakan yayi yana share ƙwallar da ta gangaro saman kyakkyawar fuskar shi. Sosai Iftihar ta shiga kallon shi saboda matuƙar mamaki. Cusa kanta ta yi cikin ƙirjin shi ta ce, "Haba Saraki na, ba na son ganin wannan ƙwallar. A sani na Saraki na zuciyar shi tsaye take, abu ne mai wuya ganin hawayen shi. Don Allah ka bari, ni ma na bari." Murmushi ya sake yi ya ce, "Idan kika bari ni ma zan bari." Sake tabbatar mishi ta yi ta bari. Jan ta yi saman bed ɗin ya cusa hannun shi cikin rigarta. Saurin riƙe mishi hannu ta yi cikin raunin murya ta ce, "Dan Allah," ya ce, "Dan Allah my wife, kar ki hana ni ganin." Yadda ya maraice mata ya sa ta sakar mishi hannu. Saka hannun nashi ya janye rigar tata. Wani irin nishi ya saki saboda yadda ya ido biyu da breast. Nan take jikin shi ya ɗauki rawa, hannu ya sa ya fara shafa cikin sauri-sauri. Sosai ya fara ruɗewa kafin wani lokaci ya fara fita cikin hayyacin shi. Ƙoƙarin cimma burin shi ya shiga yi. Ganin hakan ya sa Iftihar saurin riƙe hannun shi cikin raunin murya ta ce, "Ka yi haƙuri Saraki, ba ni da lafiya ba." Fisga hannunta ya yi ya sake maida saman breast ɗinta. Sake riƙe hannun ta yi cikin fushi da tsawa ya ce, "Ki bar ni my wife, kullum haka kike faɗa. To wallahi yau ba zan bar ki ba. Me yasa kika bari na san muhimmancin abun, na san daɗin shi, sai kuma ki hana ni? Sanadin yin shi yasa za mu samu baby, don haka ba zan iya haƙuri ba yau." Daga haka ya sake ci gaba da sarrafa ta. Kafin wani lokaci tuni ya sa ta duk jikinta ya yi sanyi. Tana ji tana gani ya shiga kusantar ta. Ta tunanin za ta ji zafi kamar wancan ranar, sai ta ji akasin haka, sai ɗan abin da ba a rasa ba. Tsayin lokaci Saraki yana aiki abu ɗaya sannan ya samu nutsuwa. Sake jawo ta yayi ya rungume cikin tsananin soyayya ta. Ita ko Iftihar ba ƙaramar wahala ta sha ba. Cikin zuciyarta ta ce, "Ina ma a ce asalin Saraki ne wannan, da na samu farin ciki marar misaltuwa. Allah ka sa ya samu lafiya cikin gaggawa, ya tuna da komai." Ganin yana shirin yin bacci ya sa Iftihar ce mai ya tashi su yi wanka. Babu musu ya miƙe ya sure ta cak har cikin toilet.
Tare suka yi wanka suka fito, sa shi ta ya canja kaya, sannan suka koma suka kwanta. Babu jimawa bacci ya gaba da shi. Tashi Iftihar ta yi ta shiga kallon shi yadda yake yin bacci cikin nutsuwa. Tsayin lokaci tana kallon shi sannan ta fita daga bedroom ɗin, ta jikinta duk babu ƙwari. Nigeria. Shigowa cikin falo Abba ya yi, hannun shi riƙe da invitation card da yawa. Zama ya ya kira Ummi. Cikin sauri ta fito daga bedroom, zama ta yi kusa da shi, miƙa mata invitation ya ce, "Gashi nan, ki raba ma duk wanda ya dace, kira min Shukura." Babu musu ta shiga kiran Shukura. Cikin sanyin jiki ta fito daga gefe ta zauna ta ce, "Barka da dawowa, Abba." Amsa ya cikin farin ciki, "Yauwa Shukura, ga invitation card nan, sai ki raba wa ƙawayenki da duk wanda ya dace. Sannan ki tashi ki je, za ku yi magana da Zayyad, yana part ɗinsu." Jin hakan ya sa Shukura jin wani irin ɓacin rai, to amma babu yadda ta iya, dole ta miƙe ta fita. Cikin ɓacin rai ta shiga cikin part ɗin nashi. Zaune Zat yake, hannun shi riƙe da waya yana ta faman chat, ko zama bata yi ba ta ce, "Me dalilin ka na son gani na?" Duban ta ya ce, "Ikon Allah, to ki zauna mana." Tsaki Shukura ta saki ta ce, "Allah ya sawwaƙe, na zauna na yi me? Kaga, idan baka shirya sanar da ni ba, ni zan yi tafiya ta. Ka san bana son shashanci." Miƙewa Zat ya ce, "Ok, ni kan ina matuƙar son shashanci, shine ma dalilin kiran naki. Dama tambayar ki zan yi size ɗin pant da bra ki, shine dalilin kiran. Idan kin shirya sanar da ni, ina sauraron ki. Idan kuma sai kin yi tunani, to za ki iya tafiya." Daga haka Zayyad ya ci gaba da latsa wayar shi saboda matuƙar ɓacin rai. Shukura kasa motsawa ta yi balle ta ce wani abu. US. Iftihar tana shiga cikin bedroom ta tsaya a falo, buɗe freezer ta yi, wannan robar ruwan ta ɗauko ta buɗe za ta sha. Sha ta fara sai ta ji yanayin ruwan ya canja. Saurin cire robar ruwan ta yi daga bakinta ta sake dubawa. Ji ta cikinta ya fara ɗaukar zafi. Zare ido ta yi dandanan ta ruɗe ta fara salati. Kafin wani lokaci tuni cikinta ya fara yin wani irin mugun ciwo. Miƙewa ta yi za ta fito, amma ina, kasawa ta yi. Tana neman kasa yin magana ya sa ta saki ihun kiran Maher. Sai dai kuma shi ya yi nisa cikin bacci, shi ko Dakto yana ji amma ya banza, sai murmushi kawai yake yi. Sosai Iftihar ta sake sakin kuka tana faɗin, "Maher, don Allah ka zo, mutuwa zan yi. Ka zo kafin na mutu, ka ce min kana matuƙar son wannan bebin, don Allah Prince." Ta sake ƙwala kiran. Kamar cikin mafarki ya fara jin kiran Iftihar. A hankali ya buɗe idanun shi, sai sake jin kiran ya cikin kuka. Tashi ya zaune, jikin shi duk babu ƙarfi saboda baccin bai ishe shi ba. Jiya ta ce, "Wallahi Prince, idan na rasa taimakonka a wannan lokacin mutuwa zan yi. Shikenan zan mutu ba tare da Abba na ya yafe min ba. Na shiga uku." Cikin sauri Mahir ya miƙe ya fito, yana saukowa ƙasa ya ga Doctor zaune a falo. Cikin mamaki ya tsaya, cikin zuciyarshi ya ce, "Ko dai kunnuwana ne? Da gaske ne? Idan da gaske ne ai da Doctor ya ji, da kuma ya kira ni. Wannan ciwon nawa kullum sake sabon abubuwa yake yi." Juyowa yayi zai koma, daidai lokacin ya ji muryarta. Cikin galabaita ta ce, "Prince, don Allah ka tashi a wannan baccin ka zo gare ni kafin na mutu." Cikin sauri Mahir ya juya ya idasa saukowa. Saurin miƙewa Doctor ya yi ganin Mahir. Kallon mamaki ya mishi saboda ya san wannan allurar ba za ta bar shi tashi yanzu ba. Ko da kuwa ta bar shi ya tashi, ba zai iya fitowa ba saboda gaba ɗaya gaɓoɓin shi za su kasance babu ƙarfi. Cikin rawar murya Doctor ya ce, "Prince Mahir, lafiya kuwa?" Wani irin kallo Mahir ya yi mishi ya nufi bedroom ɗin. Iftihar yana shiga ya ci karo da ita kwance saman kafet ta riƙe cikinta. Cikin sauri ya ƙarasa gare ta ya tallafo ta. Da ƙyar ta ɗaga idonta ta kalle shi ta ce, "Don Allah ka kai ni asibiti." Daga haka ta kasa ƙara cewa komai. Cikin razana da firgicin halin da ya ganta ya yi saurin surarta ya fito da ita. Ganin hakan ya sa Doctor saurin miƙewa ya nufo su ya ce, "Yaya, me yake faruwa? Mu je, kwantar da ita saman kujera na duba muku meye matsalar." A hankali Iftihar ta ce, "A'a Prince, na yi imani shi ne ya sa min guba cikin ruwan da na sai yake.
So yake ya kashe ni, kar ka bari ya duba ni, ka kai ni asibiti don Allah. Cikin yaren Arab take faɗa mishi duk wannan, shi ko doctor bai san abin da take cewa ba. Wani irin mugun kallo ya watsa mishi ya ce, "Ni ba sakarai ba ne da zan yarda wani ƙato ya taɓa min mata ba." Daga haka ya nufi hanyar fita da sauri yana ƙwala kiran Shanwul. Cikin sauri Shanwul ya hawo saman, karo ya ci da su. Cikin tsawa Maher ya ce, "Je ka tada mota." A guje Shanwul ya juya. Kafin su sauko tuni Shanwul ya tada mota. Suna saukowa aka buɗe musu ƙofar motar suka shiga. Shanwul ya sha a guje sosai, jikin Iftihar ya yi sanyi, addu'a kawai take. Shi ko Mahir kasa ɗauke idon shi daga kanta ya yi. A hankali ta ce, "Prince Abba na, don Allah ko da na mutu ka sa shi ya yafe min. Wayyo Allah Ummi na." Kamo hannunta ya yi cikin tausayi ya ce, "Babu abin da zai same ki, kin ji? Za ki samu yafiyarsu insha Allah." Suna isa aka amshe ta cikin gaggawa aka shiga da ita. Hana kowa shiga suka yi, amma ina, Mahir ya ƙi. Dole suka bar shi. Tsayin lokaci suna binciken matsalar, sannan suka gane ƙwayar da ta sha. Allurori suka shiga yi mata. Shi ko wani doctor hannun shi riƙe da allura zai mata. Mahir ya yi saurin riƙe hannun shi ya ce, "Namiji baya saka hannun shi saman jikin matata, ba ma Dr. Sarah ko Dr. Alina ta yi mata sannan ka fita." Ganin babu alamar wasa a fuskar Mahir ya sa doctor ya miƙa allurar ya fita. Tsayin lokaci sannan Dr. Sarah ta dubi Mahir ta ce, "Guba matan ta sha, kuma mai matuƙar haɗari, sai dai an yi sa'a kaɗan ta sha kuma an kawo ta asibiti cikin lokaci. Gashi tana da ciki, Allah ya tsare su daga ita har bebin. Yanzu za ta yi bacci sosai, idan ta tashi za ta yi amai sosai, daga nan za ta koma daidai." Jinjina kai kawai Mahir ya yi, amma maganar bebin da ta yi ya sa shi jin ɓacin rai, saboda ya tsani tuna wannan kalmar. Wani irin kallo ya mata ya ja tsaki a fili ya ce, "Ni ta ya zan amshi wannan bebin? Ina da tabbacin bani da alaƙa da shi Ifti. Bari ki tashi sai kin sanar da ni uban wannan cikin ko ta halin yaya. Ina da masifar kishi, saboda haka ba zan iya zama da ke ba. Dama can babu niyyar hakan cikin zuciyata." Shi ko Shanwul da ke waje yana ganin fitar doctor ya bi ta har ofis. Bayan ta zauna ya ce, "Doctor, me ke damun Gimbiyar ne?" Duban shi ta yi ta ce, "Ka je ku yi magana da Prince." Murmushi ya ce, "Kin san fa halin Prince sarai, ba sanar da ni zai yi ba." Shiru Doctor Sarah ta yi sannan ta sanar da shi, sabida ta san shi ne wanda Prince ya yarda da shi. Dan ta sanar da shi babu wata matsala. Sosai ya firgita da jin maganar guba, amma da ya ji batun ciki sai ya ji wani irin farin ciki, musamman da aka ce yana nan cikin babu abin da ya faru da shi. Amma ya shiga tunanin ta yaya ta samu guba. Fita daga ofis ɗin, cikin zuciyar shi ya ce, "Lallai kuwa Gimbiya kina buƙatar kulawa sosai." Ciro wayar shi ya yi ya shiga kiran layin Ammi. Bugu uku ta ɗauka, tana ɗagawa Shanwul ya gaida ta cikin girmamawa ya ce, "Allah ya ƙara miki lafiya. Dama Gimbiya ce babu lafiya, muna asibiti yanzu haka." Cikin tashin hankali Ammi ta ce, "Lafiya Shanwul? Ba dai Saraki ne ya mata wani abun ba bayan ciwon shi ya tashi?" Murmushi Shanwul ya saki mai sauti ya ce, "A'a ranki ya daɗe, hasali ma tun zuwan Gimbiya cikin gidan Prince ciwon shi ya rage tashi sosai. Yanzu dai doctor ta ce Gimbiya tana ɗauke da ciki, ma'ana mun kusa samun baby." Wani irin farin ciki Ammi ta ji wanda ta kasa bambance kalar shi da yanayinsa. Cikin yanayin muryar tsananin farin ciki ta ce, "Yau ɗin nan zan shirya tahowa sabida Gimbiya tana buƙatar kulawar uwa. Shanwul, wannan babban albishir da kai min, kana da babbar tukuici, don haka na baka dama ka faɗi duk abin da kake so cikin faɗin duniyar nan, ni kuma zan maka shi. Ka yi tunanin shi kafin zuwa na." Tana gama wayar ta dubi Anty Bahijja da ke gefenta, cikin farin ciki ta sanar da ita. Wani irin ihun farin ciki Anty Bahijja ta saki. Daidai lokacin Zaffar ya shigo. Ganin shi ya sa Anty Bahijja fita cikin sauri, part ɗin Mama ta nufa cikin farin ciki. Tana shiga ta faɗa jikin Mama tana faɗin, "Kaka, yau abin da kike farin ciki ya tabbata.
Abin da kike mafarki ya tabbata, tabbas Sarakinmu ya samu lafiya. Saurin dubanta mama ta yi ta ce, "Da gaske kike yi, Bahijja?" Rungume ta Bahijja ta yi cikin farin ciki ta ce, "Kusan hakan mama, wani albishir zan yi miki, amma tukuicin abu ɗaya nake so, shine ki saka baki Ammi ta je da ni US." Murmushi mama ta yi ta ce, "Idan har albishir ɗin ya cancanci wannan tukuicin, to babu makawa zuwa da ke ya." Murmushin jin daɗi Bahijja ta yi ta ce, "Ai ko ya kai mama, kina ji matar Saraki na da juna biyu." Sauran kallon ta mama ta yi ta ce, "Ke Bahijjat, ba na son irin wannan zolayar." Murmushi Bahijjat ta sake saki ta ce, "Wallahi mama ba zolaya ba ne, ki ma tambayi Ammi, yanzu aka yi waya cewa tana da juna biyu, tana ma asibiti." Miƙewa mama ta yi ta ce, "Ai ko idan haka ne ni ma ya zama dole na je inda suke." Zaro ido Bahijja ta yi ta ce, "Ki je kuma mama? To wa za ki bar ma jinyar wannan tsohon?" Duban hanyar bedroom mama ta yi ta ce, "Kuma fa haka ne Bahijjat, babu yadda za a yi na bar shi babu ni kusa da shi. Kya amma na ji matuƙar farin ciki, da ba karatu take yi ba, da nan zan sa a dawo da ita, don kan za ta fi samun kulawa." Ɗaukan wayar ta mama ta yi cikin sauri ta shiga kiran wayar mai martaba. Shi ko a daidai wannan lokacin suna hanyar zuwa airport don dawowa gida. Yana ɗagawa mama ta sanar da shi wannan batun. Wani irin farin ciki ya ji marar misaltuwa, sannan ya ce, "Mama, ai ina ga daga nan zan wuce can. Ina son ganin Iftihal daga halin da take ciki." Murmushi mama ta ce, "A'a Zaid, ka dawo gida tukunna, ka bari mata su je. Ka san fa babu kowa akan kujerarka, ta ya za ka bar ta har tsawon kwanaki? Ka bari a kwana biyu sai ka je. Yanzu dai ka kira ka ji yaya jikin nata." Amsawa cikin girmamawa sannan ya kashe wayar. Bayan mama ta gama yin wayar ta dubi Bahijjat ta ce, "Ki je kawai ki yi shiri, da ke za a, don ina da tabbacin za ki kula min da ita." Murmushin jin daɗi Bahijjat ta yi ta ce, "Sosai ma kuwa kaka." Daga haka ta fita fat ɗin. Fat ɗin Ammi ta koma, ba ta ciki, tana wajen Umma suna taya juna murna. Zaffar ne kawai cikin falon, gaban shi an cika shi da kayan motsa baki, amma ko ɗaya bai taɓa ba. Ganin shi ya sa Bahijjat saurin nutsuwa. Cikin zuciyarta ta ce, "Ashe wannan uban 'yan miskilancin yana nan." Zama ta yi daga gefen shi ta ce, "Barka da zuwa." Bai kalli gefen da take ba ya ce, "Yauwa, ya kike?" "Lafiya lau, ina baby na?" "Tana wajen Momi," ya ba ta amsa a taƙaice. Miƙewa ya yi ya ce, "Ni zan koma saboda Ammi ta ce dole sai na je US zuwa gobe insha Allah." Jin hakan ya sa Bahijja saurin cewa, "Am, ni ma kaka ta ce da ni za a." Daga kafaɗa ya daga haka ya juya zai fita. Cikin sanyin murya ta ce, "Allah ya kai ka gida lafiya." "Amin," ya ce ya fita. Kafin wani lokaci cikin wannan babbar masarautar ta ɗauka da bayanin cikin Iftihal, kowa sai faman farin ciki yake yi. Ita ko Hajiya Himla ba ta nan, bata san me yake faruwa ba. To masu sauraron mu, a daidai wannan gaɓar za mu dakata.